Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Hausa da ɗumi su a Najeriya.
Jama'a, barkanmu da safiya, da fatan an tashi lafiya. A kusan dai bayani ne kan GCFR ko GCON. Abu ne wanda ya sai an koma cikin tarihi, don ba za a kawo shi kai tsaye hakan nan ba.
Na'am.
In baka manta ba, mun sha hira a nan na cewa a Najeriya fa jari ce a hannun Ingila. Wanda muka ce, in baka manta ba, akwai wanda suka saya wannan kasa shiya-shiya daban-daban suka mai da ita a lokacin da ake kira amalgamation, wanda aka gabu mai da ita Kasa ko gamayya ɗaya.
gamayya ɗaya. Na'am.
Wanda ake kira Niger Company. Sunan kamfanin kenan da ta sayi Najeriya. Don a wancan lokaci an yi ɗauki ba daɗi da yawancin kabilu da kuma sarakuna na wasu shiya-shiya a kasan nan. Na lokacin da, in baka manta ba, akwai lokacin da aka ce Jamus ta dawo da wasu gumaka da ta sace a garin Benin. A ɗaya daga cikin some-somen da aka soma gina yadda za a kawo ita wannan kenan State of the Niger, Najeriya kenan a yau. A wancan kamfani, Niger Company, da ta sai Najeriya a pound 780,000, ta haɗa shiya gamayyansu gaba ɗaya ta mai da su Najeriya, a lokacin tana da headquarter ta a Zungeru. To bayan an haɗa wayannan gaba ɗaya zuwa amalgamation kenan na 1914, lokacin da an haɗa shiyoyi daban-daban suna ƙarƙashin mulkin mallaka na Burtaniya. Bayan an kawar da sarakuna da yawa daga wanda su Ɗan Fodiyo suka bari akan kujera ko suka gaji Ɗan Fodiyo zuwa wanda yake mallakan nasu ne, da aka kifar da su aka kawo wadda za su zama yan amshin shata wa Turawa. To tun daga wancan lokaci abin da ya kawo, abin da ya sa nake son ɗauko shi wannan Niger da ke jikin shi wannan bayanai da aka yi na karramawa na shi ta wannan lambar yabo da ake karramawa. To in ka duba gaba ɗaya a cikin shi wannan lambar yabo da aka rataya, in ka duba akwai wasu jajayen tagulla guda biyu. Akwai wasu wadda suke ɗauke da wasu fararen kaman kibiyoyi hakan nan a kewaye, wadda su suka fi yawa. Ma'ana a gwagwarmayar da aka haɗa na wurin kammala ta a mai da ita ƙarƙashin Niger Company shine ya kawo wa'innan kabilun ne farare gaba ɗaya. Wadda aka sa wa'innan jajayen tagulla kuma guda biyu wadda aka yi musu fentin jajaye, su ne suka haɗa ƙarfin kungiyoyi daban-daban na masu sirri kamar ƙungiyoyin su 'yan kwal da sauransu, wadda duk wani abin da ke faruwa a ƙasa gaba ɗaya ba wai shugabanci ko gwamnati ba ta sani ba ne. Kusan wasu gyare-gyare ne da ake yi na daidaita wasu al'amura wadda ya shafi harkan secrecy, wadda ita ne ta ƙunshi abin da ya shafi gwamnati. Sai ka zo ita wannan babban tagulla ko wannan babban tauraruwa da take Ita ce wadda ta haɗa, ta kunsa gaba ɗaya abin da ake kira Grand.
wacce take gaba, na'am.
Shi inda aka samo Grand Master ko Grand Commander ko Grand Lodge, duka wa'innan sunaye ne na Freemasonry. Ma'ana su 'yan ƙungiya ta ita wannan kaman addini ne kuma ƙungiya ce wanda ta samo asali daga Ingila. Wanda duk wani wanda zai yi shugabanci ko wanda zai yi riƙe wani madafun iko ko wanda zai yi harkan ko jami'in tsaro ko kuma wani wanda zai buga wani muhimmiyar rawa a siyasa, to sai ya zamo yana ɗaya daga cikin wannan wanda yake cikin wannan ƙungiya ta Freemasonry. Ita wannan ƙungiya ta Freemasonry kusan uba ce, addini ce ko kuma ƙungiya ne wadda ke son a dama da shi a duniya sai ya shiga. Wadda kuma duk inda Ingila ta je ta kafa tana tafiya da ita wannan jamhuriya na ita wannan ƙungiya da ake kira Freemasonry. To a ko ina an ka ji an ce maka Grand, wato ana maka magana 33 degree Masonia, wadda yake mai ƙarfin tazara ko miƙa ko girma na 33 a cikin minzanin ita wannan Freemasonry.
Na'am.
To ita wannan tauraruwa da kake ganin ta mai girma, An ba da ita ne a matsayin duk wanda aka bashi ya zamo shine shugaba ko a gari ko a anguwa ko a ita wannan kwamiti ko kuma a ce maka kungiya ko kuma a ce Najeriya ko ƙasa. To kaga wannan da aka ɗora mishi ya zama shine shugaba, wadda aka mai da ita Grand Commander of the Order of Niger.
Niger, na'am.
Wannan maganan da aka yi, kaga Niger da ta shigo inda aka samu tarihi.
Eh, amma tamu yanzu kaman Grand Commander of the Order of the Federal Republic of Nigeria.
Niger ta shigo Eh, to ai abin da ya sa na ce maka Grand Commander of the Federal Republic of
Of Nigeria, na'am.
Kaga shine 33rd degree Masonia. Wanda ya zama Grand Commander na 33rd degree Masonia. Duka wa'innan abubuwa da suke rataye a jikin ita wannan sarka da aka rataya mishi. Ba mu dai ba za mu yi bayani sosai ciki ba, za mu dan tattaba ne kawai. To na gaya maka yadda wa'innan jajaye da suke ciki da kuma ita wannan kai gaba ɗaya. Kaga Grand Commander of the Federal Republic of Nigeria. Duk wani commander na duk wani abin da ya shafi ita wannan kamfani, don zan ce maka kaman jari ce, suna karkashin shi ne a yanzu. Shi zai juya duk wani abin da ya shafi ko da kungiya ta asiri ce, ko da kungiya ta gwamnati ne, ko da wace irin kungiya ne wadda take karkashin wadda suke shafo da ita wannan Freemasonry. To za ta zamto shi ne A to ai shi yasa a Najeriya muke magana, ai ba mu maka maganan Ingila ba.
In dai a Najeriya kake.
So ko ina ana kiranta district ne a idan ana da wannan ita wannan medal ɗin da ake rataya maka. Ita wannan abin da kaga ake ratayawa. To kowace kasa ana kiranta kasa ko jiha ana kiranta district ne a karkashin Freemasonry. So Nigeria District 34 ne. So ita abin da ya sa ta zama District 34 saboda akwai District 1, Ohio a America, akwai District 2, akwai London, akwai uku, hudu, duka suna nan da yawa. So namu District 34 ne a ita wannan medal din na Freemasonry. Wanda in aka ba wa shi shugaban kasan ku ya zamanto Grand Commander of the Federal Republic of Nigeria, duk wani
Ƙarfin madafun iko yana jin kanshi.
Iko.
Na'am.
To yana So shi yasa wadda za a bashi na mataimakin shi shine za a bashi Grand Commander of the of the Niger.
Yana ƙarƙashin shi. Na'am. Niger, Order of Niger, kwarai.
Grand Commander of the Niger. Shi kaga yana matsayin mataimaki. Shi ma 33rd degree Masonia, but amma ba commanding general ba. Don an ce maka 33rd degree Masonia suna nan da yawa. Kowa zai iya zama 33rd degree Masonia, but amma 33rd degree Masonia commanding shi wadda yake gaba ɗaya ya haɗa shi. Shi wannan yana da ƙarfin madafun ikon shi, amma wadda yake Grand Commander of the Federal Republic of Nigeria ya fi ƙarfin kowa, har da shi wadda yake mataimakin nashi, amma shi ma an bashi, kaga shi nashi da aka bashi, ai ba ita medal ɗin Saboda a bambanta maka waye Shi wannan shine ke jan ragaman har da shi a cikin wannan jan na wa'annan tagulla guda biyu.
Kwarai da gaske. Wane ne babba a ciki.
A ciki akwai umarni na wadda aka bayar wadda shi zai dinga juya mataimakinsa. Shi yasa aka ɗauko igiya ne ja da aka bashi.
Kwarai da gaske Aka bashi,
To wannan jan tana signifying yana nan shi zai zamto dan amshin shata koko mataimaki ne ma ita wannan medal ɗin da take rataye a hannun shi shugaban kasa. To kaga an bashi, shugaban kasa ya bashi wani green white green wata da ya bashi sai ya daga.
Kwarai da gaske,
To ita wannan ita ne ake kira staff. Ita ce ta complementing, ta hada gaba ɗaya ƙarfin inda an bashi ita wannan sarkan ba ita wannan sanda a hannun shi. So ba yadda za a yi ya ci ya kammala ayyukan da yake ko kuma ya soma. To amma tun da an ɗauki wannan baton ɗin an bashi, wanda ita ce staff of office nasu. Amma a rituals da ake yi kenan na ita Freemasonry. Wanda yanzu kaga ya complete, ba wani abun da ya rage. Yanzu abin da ya rage kawai ya karɓa command shine ranar Monday da za a yi. To ita wannan Grand Commander of the Federal Republic of Nigeria abu ne wanda ya shafi duka kamar yadda na faɗa.
Ranar Litinin.
Duka zai zamto amshin shata ne a karkashi koko akwai.